Da haka ya zama dole, ya zama tilas mai kira ga dukkan wanda ya kamata, musamman sarkin musulmi da sauran sarakuna. Wajibi ne wannan harka ta insecurity da yanayin da ake so a mai da arewa, wajibi ne a fito a yi magana a san matsaya. Wajibi ne gwamnonin arewa, in dai ba suna yi ba ne don buƙatar su, wanda haka muke zargi, to lallai wajibi ne su fito a yaƙi wannan kashe mutanen da ake yi. Wannan wajibi ne. Wajibi ne manyan 'yan siyasa. Abin da zai baka mamaki, 'yan siyasa da yawa da suka yi ƙoƙarin dole sai an kawo wannan gwamnatin akan al'umma, an fa wulaƙanta su, amma sun kasa magana. Mutum mai kima, mai daraja, a wulaƙanta shi, amma ya kasa magana saboda tsoro. Kuma wannan shine illar abin da muke gaya muku. Duk wanda ya samu gwamnati ya gaskiya, ya yi amana. Yanda zan muku tambaya, 'yan siyasar arewa ne kaɗai ɓarayi? A kudu babu ɓarayi? Me yasa ba a kama 'yan kudu a ce ɓarayi ne? Saboda su nan suna yankin arewa, suna musulmi, suna gwagwarmayar cewa wannan kashe-kashen da wannan zaluncin sai an daina. Shi sa su bari a mai da su ɓarayi. Wanda ya sace kuɗi a zamanin Buhari, kuɗaɗe masu yawa, ɗan kudu ne, amma matsanta mai ba a matsanta masa ba. Yan daga kan shugaban ƙasa zuwa kansila na ƙasa, a cikin su waye zai zo ya rantse ya ce shi duk dukiyarsa gaba ɗaya dukiya ce da ya same ta ta halali, ba ta hanyar gwamnati ba, kuma ta hanyar da bata dace ba? Waye zai wannan rantsuwar? Ba mu ce kun yi ba, amma in kun isa ku fito ku rantse. Kaga da yawa 60 to 70% na 'yan siyasa mu barayi ne, amma me yasa aka ware waɗansu tsirari su ake gallazawa? Kuma 'yan arewa ne fa ake gallaza musu, amma wani sai zai ce ai shi ma zalunci yayi. To shi kaɗai yayi zalunci? Kuma yanzu yana suna rigima da shi ne akan zaluncin da yayi, ko kuma suna rigima da shi ne akan gwagwarmayar da yake dole sai an daina kashe-kashen nan? Ko yana yin rigima da shi ne dan ya ce sai ya tumbukar da gwamnatinsu? Ya kamata ka tsaya kai tunani. So sai a ringa amfani da cewa ai wani yayi sata a 1990 kaza, a 2000 kaza, wannan yayi sata, da haka in ka fito za ka yi fada, to sai a sa gwamnati ta kama ka, a sa wata hukuma ta gwamnati ta kama ka ta tsare ka. Ga laifi dai kayi, amma ba an kama ka ne saboda laifin, an kama ka ne saboda kana ƙoƙarin ka kawo gyara a cikin al'umma. Kuma waye ya ce idan an yi laifi ba a tuba? Kuma waye ya ce duk wanda ya yi laifi in ya zo zai gyara ba za a karɓa ba? Inda a ce duk wanda ya taɓa yin laifi in ya zo yana neman gyara ko wa'azi ba za a karɓa ba, har limamai, har malamai, ba wanda za a ji maganarsa. Dan ga malami ɗaya da bai taɓa yin laifi ba, malami ɗaya tag da zai ce shi bai taɓa yin laifi a duniya ba. To da kuma ya zama wajibi malamanmu, manyan malamanmu su su magana. Wajibi ne su su magana. Wannan wajibi ne. Wajibi ne ƙungiyoyinmu na addini, Kadiriya, Tijjaniya, Izala da 'yan ba ruwanmu, kowa wajibi ne ya yi magana saboda a daina kashe mutane, a daina jefa yankin arewa a cikin bala'i da musiba, a daina. Wannan dole ne. Idan kuma son duniyar za a sa a gaba, to lalle za a yi barna. Kuma muna gaya mutane cewa wanda suke tunanin cewa wai su wannan abun bai shafe su ba, Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina da in ta zo ba wanda suka yi zalunci kaɗai za ta shafa ba. Kar ku ɗauka cewa ku ga kuruwa ta sha. Wallahi wannan bala'in da ƙiyayyar da ake wa musulmi, har da ku a ciki kuma ana ƙin ku, kuma ƙin ku ake. Kuma ku jira, damar shugabanci za a hana ku ita, damar magana a Najeriya za a hana ku ita, saboda kun sayar da 'yancin ku, kun sayar da al'ummar ku, kun zubar da mutuncin ku, kun cuci addinin, kun cuci al'ummar ku. Kun ji ana ba kuɗi, kuna zuwa kuna faɗan maganganun da kun san ƙarya ne, maganganun da ƙarya ne da aka.